Take ta kau da kanta zuwa ɗaya ɓangaren. Momi ta fara da cewa, "Hidaya, me ya same ki ne? Kika ɗau wuƙa kina ƙoƙarin kashe kanki?" Hidaya bata ce mata komai ba, hawaye ne kawai take zubarwa. Haka Momi ta yi ta surutanta, amma ina, Hidaya ba ta da shirin kula ta ko ta ba ta amsa, don haka kawai ta ba ta waje. Yinin ranar Hidaya ta yi tana kuka, ta ƙi wa kowa magana illa Aisha. Wayarta ta buƙata, Aisha ta miƙa mata. Lambar Rayyan ta soma dialing. Rayyan kuwa shi ma tun isarsa gida da su Momi yake ta kuka kamar ɗan yaro, zuciyarsa raɗaɗi take mai sosai. Amma shi abin da ya sa a ransa shi ne wannan abu da ya yi kamar jihadi ya yi a gurin Allah, za a yi masa sakayya, don in har Don Moha ya ci gaba da abin da yake yi, mutuwa zai yi. Shi kuma ba zai iya zama ba tare da ya ceto ran Don Moha ba. Yana cikin wannan maganar ne wayarsa ta soma ringing. Yana duba ya ga Princess ne. Wani sabon kukan ne ya kubce masa. Haka yana gani har kiran ya tsinke. Sake bugowa ta kuma yi, ta yi kusan six missed call ne, duk ba wanda Rayyan ya ɗaga. A ganinsa bai kamata tana matar wani ya kira ta ba. Ya tabbata tana son shi, za ta gaya mishi. Daga ƙarshe kashe wayar ma kawai ya yi. Hidaya kam sai kuka, Aisha ta sa ta a jiki tana ba ta haƙuri. "Aisha, kin ga ya ƙi ɗaga kiran nawa ma gaba ɗaya. Baya son ya yi magana da ni. Dama Rayyan baya so na, na sani, ni ce nake son shi." Aisha ta ce mata ta yi shiru, kar ta yi magana kamar haka. Abin da Rayyan ya yi shi ne ma ya nuna masoyinki ne, kawai zai iya miki haƙuri ne. Ki yi haƙuri, fuskarki za ta kumbura. Kuma kin san akwai dinner yau, abincin da aka kawo mata ma sam ta ƙi ci. A side na Don Moha, shi ma yana kwance a ɗakinsa, takaicin duniya duk sun yi mishi yawa. Fatan Allah ya ɗauki ransa kawai yake yi. Duk da ya san yin hakan haramun ne, amma ya iya? Yana cikin magana wayarsa ya soma ringing. Wani friend nasa ne ke kira, har ta tsinke ya ƙi ɗagawa. Sai a karo na biyu ne ya ɗaga ya sa hands-free. Ya ji yana ce mai "Ango", abin da friend nasa ya ce masa kenan. Don takaici ma Don Moha bai amsa mishi ba, kawai ya kashe kiran. Sannan ya ce, "Mutane yanzu ba su da matsala, kawai su kira mutum suna ce masa ango." Ya tsaki kawai. Wani call ɗin ya sake shigowa daga friend ɗin shi da wata namba. Yana ɗaga, wani friend nashi ne daban shi ma ba na ɗazu ba. Yake cewa, "Ango, na taya ka murna." Nan ma Don Moha bai ce komai ba, ya sake kashe wayar. Ko dai Daddy ya ɗaura min aure da waccan Anisan ne? To wallahi ni ban ɗauru ba, don ba zan taɓa auren wacce ba Hidaya ba. Tunda an riga an ɗaura mata aure, ni mutuwa zan yi ma kawai ba tare da na yi aure ba. Daddy ne ya knocking a ƙofar ɗakinsa, da kamar ba zai buɗe ba. Jin Daddy ne ya sa ya buɗe. Bai ce masa ko uffam ba, tafiyar da ya yi koma yi kamar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki. Ya hauro kan gadon. Daddy dai kallonsa kawai yake yi, daga bisani ya ce, "Sai ka shirya kayayyakinka don zamanka a gidan nan ya ƙare. Ka yi shirin zuwa gidanka kai ma." Cikin rashin fahimta Don Moha ya ce, "Gida kuma? Au, yanzu kai ma korana za ka yi ko Daddy?" Daddy ya ce, "Muhammad kenan. Ko ba ka san a yanzu haka kai ango ba ne?" Don Moha da bai ɗau maganar kamar serious ba ya ce, "Daddy, don Allah don Annabi ba ni da lokacin wasa haka. Ka bar ni kawai da abubuwan da suke damuna sun ishe ni. Yanzu su Abdul suke min wannan maganar. In har aure ka ɗaura min da Anisa, to ya kamata ma a kunce shi don ni ban ɗauru ba. Ba zan zauna da ita ba." Daddy ya dafa shoulder, "Son, son kenan, ka taɓa jin inda ake wasa ko ƙarya da zancen aure? Angon Hidaya ne kai a yanzu haka, don kuwa da kai aka ɗaura auren ɗazu ba da Rayyan ba a kan sadaki 200,000." Don Moha ya zabura, "Daddy, da gaske kake?" Daddy ya ce, "Da gaske nake ɗana." Hamdala Don Moha ya tare da yin sujjada. "Daddy, ka ce an ɗaura min aure da Hidaya." Sai washe haƙora kawai yake yi.
Ya kasa rufe baki. Wai Hidaya ce a matsayin matar shi. Dadi ya ce sosai mana, yana masa murna shi ma. A lokaci ɗaya kuma sai murnar fuskar shi ta gushe. Dadi ya ce ya haka kuma? Don Moha ya ce Rayyan fa Dadi, ina yake yanzu? Yana nan lafiya, na tabbata duk inda yake ba lafiya yake ba. Gaskiya mutane masu irin kirki na Rayyan zai yi wuya a same su. Ba abin da zan ce mai sai dai na mai godiya da fatan alheri a rayuwa. Allah ya saka mashi da alkhairi sosai da sosai. Dadi ya amsa da amin. Don Moha ya ce, don Allah kana da lambar shi ko in kira shi ne in masa godiya? Dadi ya ce tabbas na amsa a gun Alhaji. Ɗazu ni ma da na yi mishi godiya. Nan Dadi ya ba shi ya ɗora lambobin a cikin wayar shi. Ya gwada kira, sai dai yanzu namba a kashe take, don haka ya mai message kamar haka. Assalamu alaikum ɗan uwana Rayyan. A yanzu haka ka zama ɗan uwana. Abin da ka yi min na san ko ɗan uwana na jini ba zai iya yi min ba, ballantana wani daga nesa. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri, ya sa wannan hukuncin da ka yanke na bar min Hidaya ya kasance ita ce sakamakonka na shiga aljanna. Na gode sosai, na gode. Daga ɗan uwanka Muhammad, haka ya aika mai saƙon. Wajen ƙarfe 8 ne make-up artist na Hidaya ta iso, kasancewar ƙarfe 9 za a fara dinner. Hidaya ta ce da ita ina zuwa, ta fice zuwa ɗakinta. Ta yi kuwa murna ba kowa a ɗakin, key ta sa ta hau kan gado ta kwanta. Minti 10 zuwa minti 15 Hidaya shiru. Da haka make-up artist ɗin ta tambayi Momi ko lafiya. Momi ta ce ina zuwa, bari na ɗauko ta. Ɗakin Hidaya direct ta wuce ta gwada buɗewa ta ga a rufe. Knocking ta Hidaya na jin ta amma sam ta ƙi buɗewa. Momi ta ce, Hidaya wai me ke damun ki ne? Kin san fa lokaci tafiya yake, ki fito kin ji. Shiru Hidaya ta yi. Ta yi mata, haka Momi ta kira Dadi a waya ta ƙirga masa halin da ake ciki. Dadi ya ce a miƙa wa Hidaya wayar. Tana ji Momi na faɗin, ga Dadi wai zai miki waya ki buɗe. Filo ma ta ɗauka ta kare kunnenta gaba ɗaya yadda maganan Momi ba zai ma dinga damunta ba. Ta ce yau sai dai ku yi sabuwar amarya don ni ba zan je dinner ɗin nan ba. Duk da Rayyan ya ce in je, amma ba zan je ba, ku yi haƙuri. Wani haushi Momi da Dadi suke bata yanzu ma. Ta ya ba za su gaya mata wannan muhimmiyar magana ba, suka bar ta. Aka bar ta kamar wata zararriya ma a gaban mutane. Ta haka kuma shi ne yanzu suke so ta je wani dinner, ita ba za ta je ba. Yanzu Hidaya ba za ki buɗe ƙofar nan ba, surutan duniyar nan da Momi ta yi ta yi, amma ko a bakin zanin Hidaya. Daga ƙarshe ma bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta. Ta sha sosai. Ƙarfe 9 mutane suka fara hallara hall ɗin da za a yi dinner. Kunya ta cika Momi, ba ta san yadda za ta fara sanar da mutane an soke wannan dinner ba har wajen ƙarfe 10. Amarya da ango ba su zo ba, don tuni Nani ta kira Don Moha ta faɗa masa halin da ake ciki. Don haka shi ma bai ɓata lokacinsa ya je ba. Dadi ne ya yi making ɗin announcement ɗin, ya sanarwa cewa wasu mayun kan sai da suka ci abinci sannan suka yi gida. Dama ya kamata tun kafin dinner a kai amarya gidan dangin miji, amma da ke dangin Rayyan ba a nan Kano suke ba, sai shi ya sa aka bar Hidaya a gida. Ko da kuwa da aka ɗaura auren da Don Moha ma, still abin bai canja ba. Wajen ƙarfe 10 ne da minti 40 Dadi ya kira Don Moha da ya zo da kanshi ya ɗau matar shi saboda ba wanda zai yi musu rakiya. Ƙarfe 11 daidai ya masa a gidan su Hidaya. Main falo ya shiga yana zaune a ƙasa. Dadi ya mishi nasiha sosai mai ratsa jiki. Ya kuma ce da shi duk sanda ya mai Hidaya ba daidai ba, ba zai taɓa yafe mishi ba. Don Moha ya ɗau alƙawari ba zai taɓa cutar da Hidaya ba. Momi aka tura ta je ta fito da Hidaya daga ɗakin, ta je ta gama surutan duniyar ta Hidaya ta ƙi fitowa. Tun ji da ta yi gidanta za a kai ta yanzu, Ta fashe da wani irin kuka matsananci, ita sam ba za ta je ba. Spare key ɗin ɗakin da aka nema sama da ƙasa a gidan babu, sai da aka ɓalle gun lock ɗin tukunna. Ƙofar aka tsince ta a kwance a ƙasa, sai kuka take yi. Daddy ne ya ɗago ta, "Haba my princess, sai ka ce wani aljani aka ɗaura miki aure da shi, oya ya isa haka, ki yi shiru. Kowane lokaci Muhammad ya miki ba daidai ba, ki kira ni ki gaya min, ni zan san me zan yi da shi. Kukan ya isa haka ko?" Da kokawa aka samu aka sauko da ita ƙasa, ko lura da Don Moha ma ba ta yi ba, sai borinta take yi ta yi. Ba yadda Momi ba ta yi da ita ba, ba ta yi mata magana ba, amma sam ta ƙi, ita a dole ta yi zuciya da su. Ta kama zanin Momi ta ƙi, duk haushinta take ji. Riga Aisha ta kama, ita ma sam ba za ta bar gidan ba. Da ƙyar da ƙyar dai aka sa ta a cikin mota, sai kuka take yi. Daddy ya ce da Don Moha, "Ka ga dai yanzu abin ya zo mata a haka, ka bi ta a hankali. Allah ya ba ku zaman lafiya." Ya miƙa masa key ɗin gidan Don Moha, ya amsa da "Amin, na gode Daddy," sannan ya fice. Ya sami Hidaya a gaban mota tana kallon window tana kuka. Ƙarasawa ya shiga motar ya kunna, mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Sun ɗan yi tafiya sannan ya tsaya a Yahuza Suya ya siyo musu kaji. Hidaya bata ce masa ko uffam ba, haka shi ma. Har isar su gida ya yi fakin motar sannan ya ce, "Hidaya, yi haƙuri ki fito." Banza da shi ta yi tana ta kuka abinta. Har ya shiga ciki ya ajiye kajin a kan dining ya kuma leƙowa, Hidaya bata fito daga motar ba. Baba mai gadin su ne ya sa ya mai Hidaya magana. Wani dattijo ne, shi ma kaf ya yi surutan duniyar nan, amma sam kamar ba da ita ake ba. Motar Don Moha ya shiga shi ma ya rufo ƙofar kawai. Shikenan, mu tsaya a nan. Sun yi kusan awa ɗaya a cikin motar, ita da kanta zaman ya ishe ta. Sannan ta buɗe motar ta fito. Bayan ta Don Moha ya bi straight ɗakinta ta nufa, ta zube a kan gado. Sai jan numfashi take don kukan da ta yi. Kajin Don Moha ya sa mata a plate, ya haɗo da wani soft drink ya nufi ɗakinta. Ya ajiye mata a kan bedside drawer. "Ga shi nan ki ci, na san yanzu kina jin yunwa." Nan ma bata ce masa komai ba. Ya ta surutan amma sam ta ƙi amsawa. Da kanshi ya gaji ya ce da ita "Good night." Ya kai daidai bakin ƙofa Hidaya ta ce, "Ka raba ni da Rayyan wanda nake so kuma nake farin ciki da kasancewa ta da shi. Yau ya kamata ya kasance ranar da zan fi farin ciki da komai a rayuwata. Don Moha, ka ɓata min rayuwata gaba ɗaya. Ina so ka sani kai ma ba mijina ba ne." Don Moha zai yi magana ta ce, "Ka zo ka ɗauke wannan shirmen da ka kawo min ɗakina." Tana nuni da plate ɗin. Bai ce mata komai ba ya fice zuwa ɗakinsa. Ruwa ya watsa sannan ya kwanta ya zura wa silin ido. Yana tunanin ta yaya Hidaya za ta karɓe shi a matsayin mijinta, har bacci ya yi awon gaba da shi. Hidaya kuwa kayan jikinta ta kwanta. Washe gari da asuba ya tashi ya yi sallah sannan ya nufi ɗakin Hidaya, ya same ta tana bacci, kanta ya nufa ya tsaya yana zura mata ido. "Hidaya, me isa ba za ki fuskanci soyayyar da nake miki ba? Ya kamata fa ki sani ƙaddara ce ta haɗa mu, kuma insha Allahu ba zan iya rabuwa da ke ba. Ya kamata ki so ni kamar yadda nake son su." Sai yanzu ya ga hannunta ma bandeji ne. Hannun nata ya riƙo ya kissing sannan ya ɗan fara taɓa ta a baya. "Ki tashi ki yi sallah." Ko motsawa ba ta yi ba. Sau biyu yana mata hakan sannan ya fice. Yana fita ta buɗe ido, ashe ba bacci take yi ba. "Ai kuwa za ka ɓata rayuwarka kana jiran ranar da zan amshe ka a matsayin mijina. Ba zan taɓa amsar ka ba tun da ka raba ni da wanda nake so. A da ban tsane ka ba Don Moha, amma abin da ka yi min yanzu shi ne ya sa na tsane ka." Nan ta tashi ta je ta kama ruwa ta yi alwala, da ruwa ya taɓa kanta ya yi hauyi mata ciwo. Tana idar da sallah ne ta koma bacci. Wajen ƙarfe 7:30 ta tashi ta yi wanka ta nufi kicin ta haɗa breakfast nata. Don Moha ma bacci Yana bacci ko ƙararta bai ji ba. Tana gama ci ta shirya key ɗin motarsa da ke falo, ta ɗaga ta fice zuwa ofis. Kowa a ofis ya yi mamakin ganin ta amaryar da ta karɓi leave na wata 2. Me zai kawo ta gun aiki kuma? Ko dai ba a yi auren ba ne? Ita ce musu auren an kansile shi. Ayya, kowa ya faɗi, ya aka yi haka? Dogon labari ne, ta ce da su, so ina da case yanzu haka kawai mu ci gaba. Ya suka ce mata kawai suka shiga abin da za su yi. Don Moha kuwa sai wajen ƙarfe 11 saura kwata ya tashi. Bayan ya yi wanka ya leƙa ɗakin Hidaya, ya ga ba alamunta, ya duba ko ina a cikin gidan bai ganta ba. Yana fitowa waje ne ya ga ba motar shi, mai gadi ya tambaya kan ina Hidaya. Baba ya ce ta ce min ofis za ta je. Don Moha ya ce to shi kenan, ba damuwa, ya komo ciki ya zauna kan kujera. Ta ya za ta fita ofis? Amarya ta taɓa zuwa ofis ne? San ya kasa amsa wannan tambayar tashi. Tea da snack ya having kawai na breakfast ɗin shi. Ƙarfe 2 yake expecting zuwan Hidaya amma shiru. Bai so kai ƙarar ta gun Momi ko Daddy ba, don baya son haddasa matsala. Nani ya kira ya ƙirga mata halin da ake ciki. Nani da mamaki ya cika ta ta ce, amma Hidaya me ke damunta ne? Take abu kamar wacce ba ta da hankali. Ka yi haƙuri babana. Za a ɗau lokaci kafin ta koyi abubuwa ta gane gaskiya. Ka sani Hidaya tana son ka, tana yin hakan ne kawai kawai don wani dalilinta. Don Moha ya ce ba komai Nani, amma kar ki gaya su Momi, ba na son hakan ya zama matsala. Kin ga yanzu a fusace take. Nani ta ce to saboda me Don Moha? Ai wannan rashin hankali take yi, kuma ta san gaskiya sarai, da gangan take yi mishi bara'a. Gwanda a yi wa daddynta ya yi mata magana kawai. Don Moha ya ce no Nani, kawai ki ƙyale ta. Na san za ta dawo daidai wani lokacin. Amma ba abu ba ne mai sauƙi ki gaya daddynta ya kira ta ya mata faɗa. Ba abin da zai haddasa mana hakan sai bala'i. Kuma kin ga za ta daɗa fusata kenan. Nan ba da daɗewa ba za ta dawo gida. Amma ki min alƙawarin cewa ba za ki gaya kowa ba, ke ma kawai na gaya miki ne saboda na ga ke kina ta wajena ne. Nani da tausayin Don Moha ya kama ta gaba ɗaya ta ce Allah sarki Muhammad, insha Allahu haƙurinka zai zame maka hanyar cin nasara a rayuwarka. Allah ya maka albarka, amin, ya ce sannan ya yi hanging ɗin kiran kawai. Hidaya shiru-shiru sai wajen ƙarfe 6 ta dawo gida. Don Moha na zaune a falo ta shigo ta buga masa key ɗin motar shi tare da faɗin man motar ka ne ya ƙare. Man motarka da na ƙona ma, in ya so gobe zan biya ka. Tana magana nan ne tana ƙarasa gun firij ta ciro ruwa ta zauna a kan dining chair tana sha. Don Moha ya ce mata ni ban ce ki biya ni man motata ba, mota ai kamar taki ce. Ina kika je? Kin sa na yi missing ɗinki gaba ɗaya tun safe sai yanzu kika dawo. Nani da Hidaya ba ta amsa mishi ba sai da ta kwankwaɗe ruwan ta sannan ta ce, ka yi haƙuri mister. Tun ba a je ko'ina ba ka fara zargina ko? To shi kenan, idan ka ga dama daga yau zan gaya maka yawon gantali ne na tafi, bai dame ni ba. Ba ka da right ɗin da za ka tambaye ni ina na je, kamar yadda na faɗa maka jiya, kai ba mijina ba ne. Ina nan a kan bakata har yanzu, don haka ka daina yin abu kamar kai mijina ne. Kuma ban damu ba, ka mutu ma akan damuwa da missing ɗina, wannan laifinka ne. Dama na ce maka ka jira ni ne, ban faɗa ba. Don haka babu wani buƙatar ka damu a kaina. Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta. Shi dai da Moha bai ce komai ba, uzuri ya mata saboda ya san ta wani ɓangaren Hidaya ta yi gaskiya. Shi ma son zuciyar shi ne ya sa ya kawo shi haka. Addu'arsa Allah ya sa ta gano gaskiya. Wayarta da ta ciro daga cikin jakarta ne ta ga 10 missed call daga mominta. Wurga wayar ta yi a kan gado ta faɗa toilet ta yi alwala ta yi sallah. Tana idarwa call ɗin Nani ya shigo. Ɗagawa ta yi bayan gaisuwar da suka yi, Nani ta ce, Ai na ɗauka ko wayar taki ta shiga wani lungu ne. Momi ta yi miki 10 miss call amma ba ki ɗauka ba, ko ba ki gani ba ne? Hidaya ta ce, eh, na gani. Nani ta ce, ba za ki kira ta ba? Eh, ta faɗi, ba zan kira ta ba. Ina har da ita a cikin masu ɓoye min gaskiya. Nani ta ce, amma Allah ya shirye ki Hidaya, ni ba ma wannan ba. Dan kin yi fushi da mominki ni hakan bai dame ni ba. Ke da kanki za ki sauko ki kira ta. Batun abin da kika yi yau na kira ki miki magana. Ta ya za ki fita tun safe har 3 ba ki dawo gida ba, kuma ba tare da kin tambayi izinin mijinki ba? Hidaya ta ce, tsaya, miji kuma, dama ina da miji ne? Nani da ke salati ta ce, lallai Hidaya, yanzu irin tarbiyyar da ni da momi muka baki kenan. Tambaya ta ma kike yi kina da miji. Da kyau, wallahi tun wuri ki ajiye shashancin nan da kika ɗaukan ma kanki. Ki yi wa mijinki ladabi da biyayya, don kuwa aljannarki na tafukan ƙafafunsa. Hidaya da ke sauraron Nani kamar rediyo ta ce, wannan kuma shi ya dama. Ya ga dama ya take. Wannan ba damuwa ta ba ce don ba mijina ba ne. Nani ta ce, to Hidaya, wallahi sa'a ki ɗaya da Dan Moha ya ce kar in sanar da su Daddy, in ba haka ba da kin shiga taitayinki, don na san Daddy ba zai ɗauki wannan shashancin da kike yi ya bar ki haka ba, Momi ma haka. Hidaya ta ce, ni kam Nani ina da aikin yi, sai an jima. Nan ta kashe wayar. Wato Don Moha tun ba a je ko'ina ba ya fara kai ƙara, lallai kuwa zai gaji ya bari tunda shi ya kwaso ruwan dafa kanshi da kanshi. Kicin ta nufa ta aza indomi don yunwa take ji, tana saukewa Don Moha na dawowa daga masallaci, bata ce masa komai ba, haka shi ma ɗaki ya nufa ya rage kayan jikinsa ya taho dining table ɗin. Ya ɗau abin da zai zuba ne ya zuba cornflakes saboda yunwa yake ji. Hidaya kan kallonsa take yi har ya gama haɗawa sannan ya ce, a ce mutum mutum namiji amma sai uban kai ƙara. Murmushi ya ba tare da ya ce mata komai ba har ta gama cin abincinta ta yi ɗaki. Tunanin Rayyan ta soma yi, ba ta san sanda ta fara kuka ba. Ashe wannan ne abin da Alisha take so ta sanar da ita. Ta ce min a kan soyayya tsakanina da Rayyan rubutacciya ce, sai dai kuma ta yi shiru. Ashe sai dai wannan sai dai ɗin da take faɗa Don Moha ne zai zo ya shiga tsakaninmu. Hawayenta ta sa hannu ta goge. Baba, me yasa baki gaya min tun lokaci ba? Sai na guje wa Rayyan, sai wannan lokacin kuma na zo na sani inda bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sallar isha ta yi na yi ta idar ta kwanta, Don Moha kuwa yunwa ce ta sa shi a gaba, sai da ya fita ya sayi abinci ya ci sannan ya kwanta. Washegari ta shirya da safe kamar jiya kan za ta ofis, sai dai bata ga key ɗin motar yau ba. Bata damu a faɗinta za ta tsari ko da Napep ne ta je. Tana zuwa bakin gate ta ga ƙaton padlock da ke mata sallama. Baba mai gadi ta kira kan ya zo ya buɗe mata, ya ce, Hajiya, ai ba ni na sa kwaɗon ba, Alhaji ne ya sa key ɗin, yana wajen shi. Hidaya ta ce, lallai kam. Ciki ta koma ta fara knocking a ƙofar ɗakin Don Moha. Tana ka fito ka buɗe min gate ɗin, ofis zan tafi. Yana jin ta ya ƙi ko da motsawa. Haka ta yi ta surutanta yana jin ta. Wasu maganganun nata ma dariya suke bashi. Ba ta da wani zaɓi, haka dolenta ta koma ɗaki ta zauna. Can zaman ya ishe ta, ta ɗau wayarta tana kallon hotunanta da Rayyan ɗin. Sai kusan 10 Don Moha ya fito daga ɗaki. Bayan wankan da ya yi bai ganta a falo ba, amma yana kyauta zaton tana ɗaki. Kicin ya shiga ya fara soya ƙwai. Ya ci da biredi da tea. Yana cikin breakfast nashi ne Hidaya ta leƙo falon ta ce da shi, sai yanzu ka ga damar fitowa, ka san ƙaryarka ka ce za ka kulle ni a cikin gida kamar wata 'yar prison. Kuma ni an jima za a kai ni gida in ɗauko motata don ba zan iya jure wulaƙancinka ba. Murmushi Don Moha yake yi yana kallon labarai yadda kuka san ba da shi take maganar ba. Gabansa ta sha. Wai me ka mai da ni ne Muhammad? Ina maka magana kana harkar gabanka.
Kallonta Don Moha ya soma yi sai ka ce zai cinye ta, ita kanta sai da kallon ya bata tsoro ta ce, "Ka daina kallo na kamar haka." Ya ce, "Na ji, sai ki shirya an jima mu je." Yana kaiwa nan ya kai plate ɗin kicin. Ya ga tun cup ɗin da ya sha tea da shi jiya da safe ma Hidaya ba ta wanke ba, har ta fara tara musu ƙuda a gida. Shi ko Don Moha in akwai abin da ya tsana ita ce ƙazanta. Ɗakinta ya nufa ya ganta da MacBook nata, ko me take yi a ciki oho ya ce, "Baby, ba ki ga kwanukan wanke-wanke ba ne ƙuda ya soma bi. Tunda ba shara za ki yi ba, ya kamata ki dai dinga ɗan wankewa ko." Banza ta yi da shi na kusan minti 2 sannan ta ce, "Kai ma ai na ga kana da hannu, idan ba za ka iya gani ba sai ka sa hannu ka wanke, ai hakan shi ne zaɓinka kawai. Ko ka sallame ni ka kawo wacce za ta yi maka wanke-wanke ko kuma wanki a cikin gida, ba dai ni ba, ni Rayyan ne kaɗai zan iya yi wa wannan hidima ba wani ba. Bayan kallonta da ya ƙare ya fice zuwa kicin ɗin da kanshi ya wanke da kanshi. Ƙarar kwanukan Hidaya ta jiyo a kicin. Saɗak-saɗak ta leƙa ta gan shi yana wanke-wanken. A zuci ta ce, "Daidanka kenan." Ƙarar doorbell ta jiyo da sauri ta je ta buɗe. Wata kyakkyawar mata ce wadda za su yi shekaru kusan ɗaya da Momi da wani basket a hannunta. Sannu da zuwa Hidaya ta yi mata, "Bismillah ki shigo anti." Bayan ta zauna Hidaya ta gaishe ta, "Ina kwana?" Matar ta amsa da fara'arta, "Sannu amarya, sai ga ku a unguwarmu kuma. Gidana shi ne nan kusa da ku daga dama. Sai jiya ne da daddare na dawo, mai aiki take gaya min mun yi baƙi a unguwar, shi ya sa kika ji ni hiru." Hidaya da take wasa da zoben hannunta ne ta ce, "Ayya ba komai anti." Matar ta ce, "Sunana Ummu Jalila, amaryar tamu fa?" Hidaya da ke murmushi kamar wani abin arziki take a gidan. Hidaya ta ce, "Sunana Hidaya." Ummu Jalila ta ce, "Masha Allah, ga breakfast ne dama na kawo muku. Zan wuce ofis kar na yi latti." Tana miƙa wa Hidaya basket ɗin ne ta amsa. Hidaya ta yi mata godiya. "Ayya mun gode to, zan gaya ango yana bacci ne yanzu." Ummu Jalila ta ce ba komai nan ta tashi. Har Hidaya ta buɗe mata ƙofa sai ga Don Moha ya fito daga kicin. Towel a hannunsa yana goge ruwan hannun shi. Kan Ummu Jalila ne ya ɗaure. Ba yanzu Hidaya ta ce mata ango yana bacci ba. Gaishe ta Don Moha ya ta amsa da fara'arta. "Ai har zan tafi don amarya ta ce min kana bacci." Tana magana tana kallon Hidaya da ke sosa ƙeya tana raba ido. Don Moha ya murmushi ya ce, "Eh bata san na tashi ba ne." Ummu Jalila ta ce, "Ayya to sannunku da zuwa." Hidaya ta ce, "Baby, ga shi fa Ummu Jalila ta kawo mana breakfast." Don Moha ya ce, "Ayya mun gode anti." Ummu Jalila ta ce, "Ba komai. Bari na wuce." Suka yi mata sallama suka yi mata Allah ya kare. Har yanzu kanta a ɗaure yake. Tabbas ta san akwai wani abu tsakanin amarya da angon nan. Kallo ta watsa masa sannan ta ce, "Sannu da aiki, na san kana jin yunwa, ga abinci nan sai ka ci." Ta ajiye a kan center table da ke falon ta nufi ɗakinta. Da yamma wajen ƙarfe 4:15 Hidaya ta gama shiri ta fito falo, ba ta ga Don Moha ba. Don haka ta yi ɗakinsa ta same shi yana kwance a kan gado. "Ya haka, ba za ka kai ni gida ba ko ka manta ne?" Don Moha ya ce, "Kin shirya ne?" Ba tare da ya kalle ta ba. "Lallai ma wallahi kai babban ɗan rainin wayo ne, in ba za ka kai ni ba, ka ba ni key ɗin mota. Dama ba rakiyarka nake so ba, ki jira ni bari na shirya," ya ce mata. Sai da ta ja tsaki sannan ta fice. Nan da nan ya sa wata sky blue jumper wanda ya yi mugun yi masa kyau, ya cokala hular nan kamar a cinye shi don kyau. Hidaya da ke zaune a falo turaren Don Moha ne ya buga mata hanci, bata san sanda ta juya ba, kallo ta yi mashi. Sannan ta fice yana biye da ita, ya rufe ƙofar gidan, ya buɗe motar ta shiga, ta zauna suka fice. Ba wanda ya ce ma da ɗan uwansa ko uffam. A cikin motar a haka har suka isa gida.